Rio na ƙasar Spain zai fara aikin haƙar ma'adinin lithium a ƙasar Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu, barkanku da sake saduwa da mu a wannan shiri mai albarka. Idan kuna bibiyar wannan channel na AA Boka, ku danna subscribe, idan kuma kun mana subscribe, ku mana sharing. Katafaren kamfanin haƙar ma'adinin ƙasar Spain da ake kira Rio zai ƙaddamar da aikin haƙar ma'adinan lithium a yammacin jamhuriyar ƙasar Nijar a makon gobe, ƙasar da Allah ya wadata da ma'adinin uranium da ake haɗa makamashin nukiliyar samar da wutar lantarki. Ministan da ke kula da ma'aikatar kula da ma'adanin Nijar, wato Usaini Hadizatu, ta sanar da wannan shirin fara aiki da kamfanin Rio zai yi, wanda ya haɗa da shawagin sama domin tantance yawan filin da ke ɗauke da wannan arziki. Daga cikin yarjejeniyar da kamfanin ya ƙulla da hukumomin ƙasar Nijar a shekara ta 2022, Rio kamfanin ya samar da ayyukan yi 75 tare da zuba jari da aiki da dala miliyan 6. Ana amfani da ma'adanin lithium wajen ƙera batirar wayar salula da motoci masu aiki da wutar lantarki da kuma ƙera jirgin sama. Wannan gagarumin aiki da kamfanin Rio zai yi zai gudanar ne a yankin Tera da Goteya da ke yammacin Tilaberi, a yankin da ke iyaka da ƙasar Burkina Faso da Mali. Wannan yanki dai ya zama dandalin tashin hankali tun daga shekara ta 2017 sakamakon ayyukan 'yan ta'adda waɗanda ke da alaƙa da ƙungiyar Al-Ƙa'ida. Ƙasashen Bolivia da Chile da Argentina ke sahun gaba wajen samar da wannan ma'adini a duniya, wanda masana suka bayyana cewa ana da aƙalla tan miliyan 99 a doron ƙasa. Sai gashi ƙasar Nijar ita ce ta fice a ƙasar Afirka wacce take irin wannan arziki. Mutane suna danganta irin wannan tashe-tashen hankali da ake samu a wannan yanki na Tilaberi yana da nasaba da irin wannan ma'adini da Allah ya zube a wannan ƙasa. Wannan ce wasu suke zargin cewa 'yan bumburutu da kuma 'yan baƙar kasuwa, wato black market, su ne suke biyan 'yan ta'adda su tayarwa da kowa hankali domin su dinga sace shi. Wannan ce ta sa shugaba Muhammadu Bazoum ya ce ba za a bar gun har 'yan ta'adda su ci shi da yaƙi ba. Ya kamata a gayyato kamfaninnika kamar irin wannan kamfani na Rio, wanda ya ƙware wajen haƙar ma'adinin lithium, ya zo ƙasar Nijar domin ya zuba jari, kuma ya daɗe da zuwa. Amma a yanzu haka za a fara aikin a makon gobe. Wannan ce ta sa mutane suke ta marhaban da irin kuma kuɗin shiga da ƙasar Nijar za ta samu dangane da gayyato wannan kamfani da aka yi. Shugaba Muhammadu Bazoum bai tsaya iya kawo zuba jari na kamfanin uranium ba. Yana ci gaba da tallata hajar ƙasar Nijar domin a zo a ci gaba da haƙar ma'adanai kamar irin su zinare da uranium da sauransu. Domin ta haka ne ƙasar Nijar za ta samu kuɗin shiga da za ta iya riƙe kanta. Wanda wasu ƙasashe da dama ba su kai arzikin ƙasar Nijar ba, amma su ne wa ƙasar Nijar kallon banzan da bai kamata su yi ba. Shugaba Muhammadu Bazoum shine dai shugaba wanda ya zo da basirori kala-kala, wanda yana ci gaba da aiki ka'in da na'in, babu dare babu rana, domin ciyar da ƙasar Nijar gaba. Idan kuna tare da mu a wannan shiri mai albarka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mu haɗu a bidiyon mu na gaba. Mun.